Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da hari mafi muni wanda Ukraine ta kai akan Rasha tun bayan fara wannan yaƙin. Inda za mu ji cewa Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa a hari wanda in ka so ka iya kiransa da suna harin kwanton ɓauna akan sansanin soji na saman wato Rasha ɗaiɗai har guda huɗu, wanda hakan ya bayi ga lalata jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami na Rasha ɗaiɗai har guda 500. Hari mafi muni wanda har ta kai ga an kwatanta shi da irin shan matar da Germany ta wa Amurka a 1941 a harin Pearl Harbor. Wannan hari ya tashi hankali sosai, ya sa duniya a fargaba game da wani irin martani Rasha za ta yi wa ainihin wato Ukraine. Shin abin da ya faru 1941 tsakanin Amurka da Germany zai maimaitu? Domin kuwa lokacin da Germany ta kai wancan hari, da kwana ɗaya Amurka ta shelanta yaƙi na wato shiga yaƙin duniya tsakaninta da Germany. Shin Rasha ita ma za ta shiga yaƙin duniya da Ukraine, ko mu ce da Ukraine da masu tallafa mata, tunda za ta yi amfani da makaman nukiliya wajen yin martani ga Ukraine, ko za ta kai wani martani ne mai zafi? Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala.
Sai dai gabanin mu gabatar muku da wannan hira, muna sanar da ku cewa muna ci gaba da yin shirye-shirye na yi wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi layya, inda muke sa ran yi musu yanka tare da ba su tallafin abinci gwargwadon abin da Allah Subhanahu ta'ala ya sa. Muna jinjina ga 'yan uwa da suka ba da haɗin kai tun lokacin da aka nemi irin wannan tallafi suke ƙoƙarin bayarwa. Da haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa a ci gaba da saka tallafi a cikin wannan gidauniya domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi a ranar sallah. Ba shakka wannan goman farko da muke ciki ta Zulhijja tana cike da falala, tana cikin lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairan da ke cikin su, har ma manzo Allah ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son ayyukan alkhairi sama da cikin irin waɗannan kwanakin. Da haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa su gani manci waɗannan kwanaki kamar da muka faɗi a baya wajen neman lada da kusanci ga Ubangiji subhanahu wataala. Babu wani lokaci da ciyarwa take da lada kuma Allah ya fi saurin biya wa mutum bukatunsa saboda ya ciyar a wannan lokacin irin yanayin da mutane suke ciki yanzu, wato yanayin yunwa da talauci da ake fama, wanda in ba ta irin wannan hanyar ba wani shi da nama kuma sai dai ya ga ya riƙa jin ƙanshin sa. Musamman irin wannan na sallah, galibi zaka ga wani ya ce shi har sallah ta wuce ma bai sa wani tsokar nama a bakin sa ba. To ga kuma abin ya haɗu da falalar goman ƙarshe, kaga nurun ala nur kenan. Da haka muna kwaɗaita da yan uwa su ci gaba da saka tallafi a cikin wannan gidauniya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu da ku mu tarayya a cikin ladan. Ga waɗanda ba su da lambar asusun mu, suna iya duba comment section, comment na farko kamar da muka faɗa a baya, za ku sami wato wannan account number mun saka muku ita. Haka zalika a dukkan daukacin groups mu na WhatsApp. Ga waɗanda za su saurara, ga lambobin asusun kamar haka. Na ɗaya, muna da asusu na First Bank mai lamba kamar haka: 2019254412. Sunan asusun Abubakar Zubairu. Asusu na biyu, Jaiz Bank, 00043236 9. Game da waɗanda ba su da damar da za su iya saka tallafin su ta hanyar waɗannan asusun, suna iya tura ta Nita ko ta Zena ta hanyar amfani da wannan sunan da muka ambata, wato Abubakar Zubairu, da lambobi kamar haka: 09064095046, jihar. Sai dai idan ta wannan hanyar ta Nita ka turo da makamantansu, to fa muna buƙatar ka tura mana receipt ɗin ta manhajar WhatsApp akan wannan lambar da muka ambata a baya.
A jiya Litinin ne rahotanni suka fito da zafi-zafi cewa Ukraine ta kai hari akan sansanonin soji na Rasha ɗaiɗai har guda huɗu, waɗanda sun haɗa da sansanin sojin Siberia wanda ke da nisan kilomita 2,500 kacal tsakaninsa da iyakar Ukraine. Harin ya bayi ga lalata jirage marasa matuƙa masu yawa da wasu makamai masu linzami wanda Rasha take tutiya da su, kuma ce wasu daga cikin waɗanda take tutiya da su, domin ba gurin da aka yi farmaki ba ne cibiyar makamanta ba, amma dai an kai farmaki a cikin Rasha a ɗaya daga cikin wato a huɗu daga cikin sansanoninta na soji akan wasu motoci waɗanda Rasha ɗin ta zankame waɗannan makamai.
Morning, astonishing footage capturing in real time Ukraine's surprise drone attack on some of Russia's key airfields. Smoke rising into the air, the coordinated drone strike hitting at least four locations, crippling nuclear capable bombers stationed deep inside Russia.
It looks like around 30%.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, saboda tasirin wannan hari da yadda aka shammaci Rasha, hakan ya shammaci ita kanta duniya, ba ta mamaki ba wanda ya san za a yi wa Rasha wannan shammata din. Hakan ce ta sa wasu daga cikin masu fashin baki akan lamarin yaƙi, kamar da NBC ta Amurka ta wallafa cewa wasu daga cikin masu fashin bakin Rasha da kansu suka faɗi wannan magana, wannan harin da a wato Ukraine ta kai wa Rasha ya yi kama da harin da Germany ta kai akan wato sansanin Pearl Harbor na Amurka a wato tsibirin Oahu da ke Hawaii. Harin da ya bai ga salwantar da sojojin Amurka kimanin mutum 2,400, haka zalika raunata sama da mutum 1,000 na sojoji, gami da nutsar da wato jiragen ruwan Amurka ɗaiɗai har guda 18 masu matuƙar tsada. Asara mafi girma wacce ta samu Amurka wani lokaci a 1941. In ba kuma mun taɓa yin tsokaci akan shigar Amurka cikin yaƙin duniya a wannan shekarar. To wannan shine dalili, wannan harin da Germany ta kai mata shi tarsasa mata shigowa cikin yaƙin duniya na biyu. To da wannan yaƙi aka kamanta wato harin da Rasha ta kai wa Ukraine, sai dai afuwan, harin da Ukraine ta kai wa Rasha, sai dai bambancin shine abin da ka iya biyowa, shammatar iri ɗaya ce, sannan bambancin asarorin na Rasha ba asarar rayuka ba, wannan kuma ko ma an yi dai ba mu bayani ya fito daga Rasha cewa ga adadin rayukan da aka rasa ba. Ga duka alamu harin da ya shafi makamai, har yanzu ban ji ana cewa an yi asarar rayuka ba, sabanin na Amurka da aka yi asarar dubannan rayuka, domin jirgi ne yake ɗaukar wato jiragen ruwa da mayaka da yawan gaske. To Germany ta shammaci Amurka ta harba mata, wanda hakan ya matsa shugaban ƙasar Amurka a lokacin kwana ɗaya da faruwa abin da shelanta yaƙi da Germany. To abin tambayar anan shine, shin wannan hari da Ukraine ta kai Rasha zai sa Rasha ta shelanta yaƙi da Ukraine irin yaƙin duniya na biyu wanda Amurka ta shelanta da Germany? Shin Putin zai amfani da makaman nukiliya domin kai farmaki akan Ukraine kamar da ya sha yin barazana a baya, ko a'a zai amfani da wasu makaman masu linzami masu matuƙar tasiri waɗanda wataƙila ma Rasha bata fito da su ba, saboda mun ce tana da makaman da Amurka ba ta da su, mallakinta ne, akwai wanda ma ta ce bata taɓa jarraba su ba? Ba shakka wannan na biyun shine yafi kusa da abin da Rasha. Dole ne babu makawa Rasha za ta yi martani, kuma yanzu ma akwai har-haren da aka ce Rasha ta kai ba da jimawa bayan faruwar wancan abu a jiya cikin dare. A jiya da daddare wasu rahotanni sun fito cewa Rasha ta yi ruwan wuta akan birnin Mykolaiv na Ukraine, haka zalika birnin Odessa da birnin Kharkiv. Ga kaɗan daga cikin asarorin da harin ya bayar. Roka guda ɗaya daga cikin rokokin da Rasha ta harba ta faɗa kan wasu motoci da ke kan hanya, wanda hakan ya bayi ga ƙone waɗannan motoci. Haka zalika wata rokar ta faɗa kan wani gida. Haka zalika akwai jirage marasa matuƙa da suka faɗa kan Odessa da birnin Kharkiv da sauran wasu birane waɗanda Rasha ta harba musu wato makamai masu linzami, wanda hakan ya bayi ga raunata wasu mutane da dama tare da halaka wasu su game da wato ƙonewar wasu motoci. Haka zalika wasu gidaje sun lalace ta dalilin wannan kai. Haka zalika wata majiyar na cewa har-haren da Rasha sun ratsa da wasu kamfanoni na soji na wato ko Ukraine, wanda hakan ya bai ga asara mai girma. In ya tabbata cewa wannan shine abin da ya faru, to mu sani hari ne na somin taɓi Rasha ta kai Ukraine daga cikin jerin martanin da za ta yi wa Ukraine a wannan lokaci. Sai wa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka dole a kira harin da Ukraine ta kai kan Rasha da wato harin wato shambata da ba zata, kasancewar an kai harin a lokacin da ake ganin ba za a kai Rasha irin wannan hari ba, kuma aka kai nasara. Duk da yake an ɗauki shekara ana yi, da abin da aka ɗauki sama da shekara ana yi dole zai iya nasara, domin ba a san irin matakan da suka bi wajen cimma wannan manufa ba. Na biyu daga cikin abin da zai ɗauki hankali a kira abin da shammata, wannan hari na Ukraine ya zo ne ana saura kwana ɗaya, ma'ana ana gobe Litinin, domin sun kai ran Lahadi, ana washe garin Litinin za su zama wato zango na gaba na tattauna tsakanin Rasha da Ukraine game da sulhu. Wannan tun an magana ta nisa akan yiwuwar a dakatar da wannan yaƙi, kamar maganar fursunoni, musayar fursunoni, haka zalika janyewar kowane ɓangare daga yankin da ya mamaye. Misali, Ukraine tana so a tsagaita wuta tsawon kwanaki 30, sannan Rasha duniya ka ta yadda da yankunan da Rasha ta mamaye a matsayin ƙasar Rasha. Kamar da Rasha da nata shawarorin kawo tsagaita wuta da ta bujiro da su, akwai janye sojojin haya da ake tattaɗowa cikin Ukraine ko yankunan da Ukraine take ƙoƙarin mamaya na Rasha. Haka zalika Ukraine ta janye daga yankunan da take ikirarin ta mamaye daga cikin yankuna na Rasha, da dai sauran shawarwari waɗanda aka tattauna da su a Istanbul. Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, ya nuna damuwarsa ƙwarai bayan harin Ukraine, ya kuma ƙara fitowa ya kira Ga wato yana sa ran zai ƙara gayyato shugabannin ƙasa su taro na musamman a Istanbul ko a Ankara, inda za a zauna a tattauna don ganin an ɗinke bakin zaren, kada abin ya yi gawurta sama da baya. Ya ce yana sa rai zai gayyato Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya gayyato Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, sannan ya ga in son samun sa ne ma ce yana so ya gayyato Trump, shugaban ƙasar Amurka, a yi zaman tare domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duka fa wannan bayan Ukraine ta kai hari ne waɗannan bayanai suka fito, wanda hakan ya nuna cewa kenan Ukraine ba ta so yaƙin ya zo ƙarshe. Abin tambaya anan shine, wane ne ke bayan harin da Ukraine ta kai? Ina nufin waye zuzuto ta kai? Abu ne sananne, duk abin da Ukraine za ta yi tana yi ne da taimakon Amurka da ƙasashen Turai. Kowa riga ya san cewa Trump yana marawa, kamar in ce ya samu fahimta da Putin, kuma yana ƙoƙarin ya daƙile yaƙin Ukraine, yana ƙoƙarin ya bawa wato Zelensky matsala. Shin Trump zai bashi izini ya kai waɗannan har-haren? Abu ne sananne. Faransa da sauran ƙasashen Turai waɗanda suke ba su goyi bayan Trump ba, misali kamar Tarayyar Turai, waɗanda suka yi Allah wadai, wasu su ma suna kuka akan juyawa Zelensky baya da Trump da irin maganganun da yake yi da abubuwan da suka faru. Waɗannan ƙasashen dama sun lashe ta kuma za su ci gaba da yaƙi da Rasha, za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe su bawa su shirya wa Ukraine zartar da wannan hari da suka ce sun fi shekara suna shirya shi. To kuma dai menene wannan ya janyo abin ya ƙara rincaɓewa, abin da ka iya biyo baya barazana ce mai girma. Da aka duba da girman irin harin da aka yi wa Rasha da kuma yanayin da ake ciki a yanzu da irin bazatar da harin ya yi wa duniya da kamanta shi da aka yi da harin Pearl Harbor na wato Germany akan Amurka, kenan duniya tana cikin barazanar barkewa da yaƙi na uku, wanda muke neman tsarin Allah daga faruwarsa. Idan ba shi ne zai faru ba, to akwai abubuwa da yawa da za su iya faruwa na ƙara rincaɓe wannan yaƙi da kai miyagun hare-hare akan Ukraine. Wannan abu ne da ku ja masa layi, za ku ce na faɗi. Dole Rasha za ta yi zazzafan martani, amma bai zama dole take a nan ba, saboda salon Rasha galibi ba ta martani take a nan. Ko da a ce ana yaƙi, tana iya kai farmaki daidai da ɗabi'a yadda ta saba kai har-harenta, amma sukan fito ma da kansu ce wannan harin kawai normal irin harin da suka saba kaiwa ne kullum ta Allah, ba hari ne na musamman wanda suka yi a matsayin martani ba. Duk ran da suka yi martani, za ka ga sun fito akan wani labaran sun ce wannan harin martani ne akan abu da aka yi musu kaza da kaza da kaza. Da haka muna iya jiran abin da ka iya biyo baya. Sai dai abin da muke fata shine Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, ba ma san abin da zai ta wato salwantar da rayuka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.